Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. An sallami wasu matasa da babbar kotun shari'ar Musulunci ta rufe sakamakon rashin gamsassun shaidun zargin da ake musu. Sai dai wasu na ganin har da rashin iya ciyar da su da ba a yi, don kana kallon su ka san suna neman abinci. A yayin da ake bikin ranar yaƙi da talauci a yau, masana sun ce yawan jama'a da kuma rashin aikin yi na ɗaya daga cikin abin da ke janyo talauci. Hausawa na cewa wai ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Wata kotu ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 6 ga wani magidanci da matarsa da 'ya'yansu biyar kan shiga gidan surukinsu tare da tafka musu mummunar sata. An tashi baran-baran a wani biki da aka yi a ƙasar Indiya bayan amaryar ta ƙi yadda a ɗaura aurenta da angonta ana tsaka da shagalin bikinsu saboda ta gano yana ɗauke da sanƙo a tsakiyar kansa. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labaran da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai duba ne akan wasu matasa da babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Fage 'Yan Alluna ta sallama sakamakon rashin gamsassun shaidun zargin da ake musu wanda ya janyo aka rufe su. Sai dai kana kallon matasan zaka ga sun fito daga kotun ne a gaggauce cikin firgici da yunwa, kuma dama an kawo su ne daga gidan gyaran hali domin fuskantar shari'a. Hatta a cikin kotun ma fa tsayuwa ta gagare su, kuma ana zargin yunwa ce ta ci ƙarfinsu har ta mayar da su hakan. Tun da fari dai matasan ana zargin su da satar waya a shagon aski, kuma suka kwashe sama da wata 3 a gidan gyaran hali. A zaman kotun, lauyan gwamnati Barista Zahraddeen Mustapha ya shaidawa kotu cewa tunda har yanzu babu wanda ya kai ƙara ko ya zo kotu neman kayan shi, don haka ya roƙi kotu ta sallami matasan kawai su tafi. Nan take kuma mai shari'a Nasir Ahmad Muhammad ya sallame su. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da ɗaya daga cikin matasan yayin da aka sai masa abinci yana ta ci hannu baka hannu ƙwarya, wanda ke nuni da cewa yunwa ta ci ta ci shi.
Shagon aski ne mu kusan bakwai mun je yin aski he waya ta ɓace. Sauran da sun yi belin kansu, ni akan naira 15,000 ne Allah ya sa aka kai ni prison saboda su ma duk sun je Allah ya sa an yi belin su. To amma ni ba ɗan nan garin ba ne. Ina sana'a ne a nan garin Kano.
Kwanan ka nawa a cikin gidan yari?
Kwana na 30. Wallahi yunwa ce kuma ba a ba da abinci mai kyau. Wannan malmala biyu yanzu ne aka taimaka aka bani da aka sake ni a kotu wallahi.
Yanzu yunwa kake ji?
Wallahi yunwa nake ji, zan ci wannan so 20 wallahi ko yanzu aka bani.
Wani gari ne kai?
Hassan da Usaini su ne magidantan da suka saya waɗannan matasan abinci, har ma ɗaya daga cikinsu ya yi ƙarin bayani akan abin da ya sa ya tausaya musu.
To tausaya daga halin da ya fito daga ciki, ko mun ga yana buƙatar abinci kuma yanayin da yake ciki mun tausaya mishi sosai, shine dalili.
Dama kun san shi ne?
A yau muka fara ganin shi kuma ba wata alaƙa a tsakaninmu.
A baya-bayan nan ne dai aka ji dama hukumar da ke kula da ɗaurarru, wato gidan ajiya da gyaran hali, ta ce doka ta ba da damar ciyar da ɗaurarru daga gidajensu sakamakon rashin ƙoshi da suke fuskanta a cikin gidan. To Allah ya kyauta. Daga dai kotun aka ci gaba da shari'ar nan da ake yi wanda wasu marayu suka yi ƙarar kawunsu inda suke zargin ya handame musu kuɗinsu na gado. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana tafe da ƙarashen labarin.
A zaman kotun ne lauyan wanda aka yi ƙara, Barista Abdulkarim Hanga, ya gabatar wa kotu wani ɗan ƙaramin littafi mai shafi 12 wanda ya ce duk bayanan da wanda ake ƙara ya yi suna ciki, wato Alhaji Ahmad ɗan Kakala Gumel. Har ma ya ce lissafin da aka yi wa yaran hidima duk bayanin yana cikin littafin. Shi kuma lauyan masu ƙara, Barista Ahmad Isa Faki, ya shaida kotu cewar ai bayanin da yake cikin wannan littafi ya sha bamban da na baya, amma ya roƙi kotu ta ba su wata rana domin su duba kuma su yi martani akan hakan. A nan ne mai shari'a Nasir Ahmad Muhammad da ke jagorantar babbar kotun shari'a Musulunci ta fagen alluna ya amince ya kuma sanya ranar 15 ga watan 11 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Tun da fara dai marayun bisa jagorancin Aliyu Adamu Karkasara su ne suka karar kawun nasu, suna neman kuɗi naira miliyan 13,158,000 wanda suke zargin suna hannunsa bayan da mahaifinsu ya rasu aka bashi ajiya.
Na gaida babana. A yayin da ake bikin ranar yaƙi da talauci a yau, masana sun ce yawan jama'a da kuma rashin aikin yi na ɗaya daga cikin abin da ke janyo talauci.
Masanin tattalin arzikin nan Dr. Kasim Kurfi shi ne ya bayyana hakan, inda ya ƙara da cewa amma idan har aka samu al'ummar ƙasar nan suna da abin yi, to komai yawansu ba sa faɗawa talauci kamar irin su Indiya. Dr. Kurfi ya ce ko da a nan Najeriya da a ce shugabanninmu masu adalci ne kuma suna abu don talaka, da duk yawanmu ba za mu tsinci kanmu a wannan hali da muke ciki ba.
Allah ya albarkaci Najeriya da yawan jama'a, amma abin da aka rishin sa abin da jama'a za su yi, wannan yana ɗaya daga abin da ya kawo mana talauci. Yanzu ka diba a gwamnatocinmu na jihohi, dukkan abin da ake ba su ya karu, amma wani gwamna kaga ya ɗauki madafar da za ta hidda mutane daga talauci? So in ka ce rishin shugabanci yana ɗaya daga cikin shi, sai in ce tabbas.
Shin ko waɗanne hanyoyi al'ummar ƙasar nan ma suke bi don yaƙi da talaucin?
Yaƙi da talauci a wannan lokacin shine guda ɗaya. Mutum ɗan adam ya tsaya ya dogara kansa, ya nemi sana'a komai ƙanƙantar ta, kar ya yi wasa da ita, ya tsaya ya riƙe ta hannu biyu domin ita kaɗai ce za ta rufa masa asiri. Saboda a wannan rayuwar shugabanni ba ta sauran talakawa suke ba, ba ta sauran mutane suke ba, ba ta sauran al'umma suke ba, iya kansu kansu suke azurtawa.
A yanzu gaskiya ni sana'a ta ma ai ba ɗaya bace ba biyu. Ina da sana'o'i saboda na tashi tsaye sosai, saboda yanzu zama guri guda gaskiya a wannan rayuwar ba zai yiwu ba.
To Allah ya kawo kuɗi talauci ya ji kunya. A nan kuma ma'aikatan hukumar kwashe shara ta jihar Kano REMASAB da ke ɓangaren sashen feshi da kuma duba gari sun koka kan yadda aka riƙe musu albashi kusan wata 6. A zantawarsu da filin Inda Ranka, ma'aikatan sun ce tun da fara an mayar da su ma'aikatar muhalli bayan da tsohuwar gwamnatin Kano ta siyar da ma'aikatar. Sai dai daga bisani bayan dawowar wannan gwamnati aka buƙace su da su sake dawowa REMASAB ɗin daga ma'aikatar muhalli. Ga dai ƙarin bayanin da suka yi.
Muna neman taimakon mai girma gwamnan jihar Kano lokacin da tsohuwar gwamnati take zama cewa an ɗauke mu a mai da mu environment. To bayan Allah ya sa an mai da mu environment, bayan Allah ya dawo da wannan gwamnati mai albarka, sai aka ce mu dawo Rema sakamakon MD mu ya ce akan cewa ba mu dawo REMASAB ba za an dakatar mana albashin mu.
Watan mu 6 kenan ba salary. Ni dai yanzu akalla na yi shekara 18 ina ma'aikatar REMASAB, to wata 6 ba ni da salary. Dan Allah mai girma gwamna, ka duba kokenmu dan darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ko da muka tuntuɓi Alhaji Haruna Ɗanzago, wanda shine shugaban hukumar ta REMASAB, ya ce shi daman ba ma'aikatan shi ba ne, saboda asali ma ba a nan suke ba, sai dai yana ta ƙoƙarin ya ga yadda za a taimake su, don haka ya ce su koma ma'aikatar su ƙara ƙorafi domin a duba a ga yadda za a yi. To wannan kenan. Nan ma dai kwamitin tsaftace jihar Kano daga gine-gine da yanka filaye ba bisa ƙa'ida ba ya gano wasu filaye da ake zargin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya yanka ba bisa doka ba. Shugaban kwamitin kuma kwamishinan ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare Abdul Muhammad Umar ne ya bayyana hakan lokacin da kwamitin ya kai ziyara yankin Ɗan Maliki Bypass cikin ƙaramar hukumar ta Kumbotso a yau Alhamis. Kwamishinan, wanda daraktan mulki da gudanarwa na ma'aikatar ƙasa ta jihar Hamid Sida Ali ya yi wa wakilinmu Abba Isa Muhammad ƙarin bayani kan matakin da za su ɗauka.
Wato abin rashin jin daɗi shine sai aka samu ai ƙaramar hukumar Kumbotso ita ce ta yi wannan kutse, ta zo ta yanka filaye ta rarraba wa mutane ba tare da izinin gwamnatin jiha ba, bayan kuma hurumin gwamnatin jiha ne. Saboda haka a yau mun zo mun duba wannan waje kuma mun sa alama na tsayarwa, kuma mun za mu ɗau mataki na tabbatar da an dakatar da wannan abu da ake. Sannan kuma za a umarci su ita wannan ƙaramar hukuma da lallai kar ta sake zuwa wannan waje.
To madalla. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Nan kuwa shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan shigowa ya da martani akan labarin da ya ce ya ji ana cewa 'yan gwangwan na ɗaya daga cikin mutanen da suke ɓata ƙananan yara. Ya ce idan aka duba duk yaron da yake tsince-tsince, to tabbas iyayensa ne fa suka wance kalar da su kuma suka bar su babu tarbiyya. Shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan ɗin ta Arewa, Malam Aminu Hassan Soja, ya ce a yanzu ma ƙungiya ta hana siyan kayayyaki a wajen ƙananan yara saboda gudun samun matsala bayan an siya.
Waɗannan yara an kawo su ko daga makarantu da sunan almajirai ko kuma iyaye wayanda ba sa iya kula da 'ya'yansu. Wasu ma maimakon su je su yi ɗauke-ɗauke ko su yi bara shine suke wannan tsince-tsincen. To gaskiya ƙungiya ma ta hana siyan ire-iren waɗannan kayayyakin a wajen su, kuma da haka muke kira ga iyaye lalle lalle su kawwama 'ya'yansu, su tarbiyyantar da su, su tura su makaranta, ba su ba su suna garari a gari ba. Da haka ake samun yaro ya faɗa shaye-shaye.
To su dai yara ai manyan gobe, ya kamata a kula da su kuma a ba su tarbiyya domin su ne shugabanninmu. Allah ya samu dace. Masana kiwon lafiya sun ce shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na zama babbar barazana ga lafiyar ƙwaƙwalwa tare kuma da lalata ƙoda da hantar masu yi. Shin sun ma san da hakan? Ga wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Ƙofar Na'isa da ta bibi illar ta kuma haɗa rahoto.
Ɗabi'ar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na ƙara yawaita musamman ga matasa masu tasowa da ba sa wuce shekaru 25 ko 20, har ma a wasu lokutan akan samu wanda ba su kai wannan shekarun ba, lamarin da ya sa suke zama ɓata gari a cikin unguwanni. Ga dai wasu daga cikin masu wannan ɗabi'ar da a yanzu suka yi dana sanin samun kansu a ciki.
Soyayya kawai da ta ɗan na shiga wani yanayi haka. Wani abokina kawai yake gaya mun ɗan sha wannan abun ma da zai gusan mun da wannan damuwar. Da ina zuwa har filin bal ma kawai in naje sai na gama na kasa bal ɗin.
Na ji dole sai na yi shaye-shayen nan, ba ni da kuɗi, har sata ina yi. To ana dai addu'a.
Ina da aboki, shi kuma gidansu da akwai wadata, nake bin sa mu je gidansu ɗakin shi, sai ya ƙi fito mana da abinci har sai mun yi shaye-shaye tukunna.
Dr. Jamilu Shu'aibu likita ne a asibitin Ɗan Maliki da ke nan Kano, ya faɗi illolin hakan ga lafiyar ɗan adam.
Akwai ciwon ƙwaƙwalwa, ya sa mutum hauka, ya sa masa abubuwa kala-kala a jikinsa, sannan yakan lalata hantan mutum, yakan kuma ba wa ainihin ƙodan mutum matsala, sannan kuma yakan lalata wasu sassa na cikin jikinsa.
Masanan dai sun ja hankalin iyaye da su ƙara yawaita sa ido a kan 'ya'yansu domin su zama matasa nagari da za a yi alfahari da su.
To Allah ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. An tashi baran-baran a wani biki da aka yi a ƙasar Indiya bayan amaryar ta ƙi yadda a ɗaura aurenta da angonta ana tsaka da shagalin bikinsu saboda ta gano yana ɗauke da wani kafcecen sanƙo a tsakiyar kansa. Wakilinmu Abdulkarim Muhammad Tukuntawa na tafe da ƙarshen labarin.
Jaridar Times of India ta rawaito cewa tuni an yi musayar furanni a tsakanin ma'auratan biyu, amma sai aka samu tangarɗa a lokacin da amarya ta lura da mijin da za ta aura ya sanya kayan gargajiya da yawa a kansa domin ya ɓoye sanƙonsa. Nan take ta umarci wani cikin 'yan tawagarta domin ya bincika mata gaskiyar zargin cewa ya saka gashin damfara ne a kansa domin ya ɓoye sanƙon nasa. Amarya ta kaɗu matuƙa da wannan fallasa bayan ta yi arba da mummunan sanƙon da ke kan angon nata a lokacin da ta ƙarasa kusa da shi, wanda hakan ya sa ta faɗi ƙasa a sume. Bayan amarya ta dawo hayyacinta, ta bijire daga zaman wajen bikin nasu, inda ta sanar da danginta cewa ita fa ba za ta auri mai sanƙo ba. Daga bisani ɓangarorin biyu suka shigar da ƙara ofishin 'yan sanda.
To fa samari kun ji, sai a rinka ware wasu ranaku ana zuwa zance ba tare da hula ba, saboda gudun irin haka. Hausawa na cewa wai ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Wata kotu ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 6 ga wani magidanci da matarsa da 'ya'yansu biyar kan shiga gidan surukinsu tare da tafka musu mummunar sata. Wakilinmu Aƙilu Musa Garbaɗi na tafi da ci gaban rahoton.
Kotun Majistiri da ke Ilorin a jihar Kwara ta yanke wa ma'auratan hukuncin ne bayan mijin 'yarsu ya yi ƙararsu bisa zarginsu da haɗa baki da aikata laifi da fasa gida da kuma sata. Mai ƙara Ajayi Oluwafemi ya zargi sirkan nasa da kutse har cikin gidansa tare da sace masa kuɗaɗe da wasu kadarori sakamakon saɓanin da aka samu tsakaninsa da matarsa. Ya kuma shaidawa 'yan sanda cewa sirkan nasa sun yi kutse har cikin gidansa tare da kai masa hari, suka yi awon gaba da tsabar kuɗinsa har naira miliyan 1.200 da talabijin ɗin bango da sauran kayayyaki. Da sunan kwashe kayan 'yarsu daga gidan, suna ikirarin ai kayan 'yarsu ne, a don haka ai kuwa wajibi a bar mata kayanta. Tun shekarar 2021 ake wannan shari'a kafin daga bisani alƙalin kotun Khudrat Yahaya da yanke hukuncin ɗaurin shekara shida shida ga Mr. Adedokun Paul da matarsa da 'ya'yansu biyar da ake ƙara.
To wannan dai shi Hausawa ke cewa wai abin da sake an baiwa mai kaza kai. Yanzu kuma za mu tsallaka ga fanninmu na neman taimako, inda muka samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da take neman kuɗi naira 171,000 za a mata aiki a ido a asibitin Makka. Da fatan za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon Wata baiwar Allah ita ma da take fama da lalura za a yi mata aiki a haƙora akan kuɗi ₦80,000. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma da za a yi mai aiki a ƙwaƙwalwa, yana neman kuɗi ₦20,000. Sai kuma na wata baiwar Allah ita ma da take neman kuɗin magani ₦70,000. Da fatan duka za a haɗu a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.